Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince, a cikin taimakonsa zan kawo wasu taƙaitaccen jawabai tare da magunguna wanda ya kamata a yi amfani da su ga dukkanin mutumin da yake fama da cutar infection wacce take haddasa warin jiki. Babu shakka matsalar infection matsala ce wacce take addabar al'umma, kuma matsala ce, ciwo ne wanda yake yana da nau'i kala daban-daban. Kowane mutum za ka samu da irin yanayin yanda yake yi masa, abin da yake wa wancan daban, abin da yake yi wa wannan daban. Sabida haka infection yana da hanyoyi da yawa na cutar da mutum. Infection cuta ce wacce asalinta ainihin wato kamar ƙwayar cuta ce. Ita wannan ƙwayar cutar tana ƙarfafa tasirinta ne a jikin mutum idan yana da matsalar sanyi a jikinsa. Kamar yadda aka sani, sanyi wata cuta ce wacce ana kamuwa da ita ta hanyoyi daban-daban. Wasu in aka ce sanyi kawai sai su ɗauka kai tsaye infection. Infection ƙwayar cuta ce, sanyi kuma shi ne ainihin sanyi wanda aka sani. Amma infection yana ƙarfi a jikin mutum ne idan yana da sanyi a tare da shi. Da yawa in aka ce infection sukan iya ɗauka iya wato sanyin mara shi kaɗai ne infection. Ba iya hakan ba ne ba. Infection yana iya kama kowane ɓangare na jikin mutum, tun daga fuska har izuwa wasu sassa na jikin mutum, har ciki, domin akan samu wato infection na ƙoda. Ko da yake mafi yawa masana sun ce wato infection na mara shi ne wanda yake wato sauya salo ko kuma yake bibiya har izuwa cikin ƙodar mutum, ya zamana cewa ya kamu da kidney infection. To ala ayyi halin dai, abin da nake so in yi magana shi ne wato yeast infection, wanda shi wannan infection kusan yana bibiyar cikin jinin mutum ne, yana zagawa a cikin jinin jikin mutum. Wannan infection yana da hanyoyi da yawa wanda za ka kasa gane ina ka dosa, amma a taƙaice ina son in yi magana akan wato yanda yake haddasa warin jiki. Warin jiki zai iya zamantowa idan kai gumi gaba ɗaya a riƙa jin kana wari, ko in ka shiga cikin mutane ka ga ana toshe hanci, kai ka san kana wanka, kana amfani da sabulai masu kyau, kana amfani da maya-mayai masu kyau, wani ma har da turare, amma idan ko ya rana ta taɓa shi sai ka ga warin turaren ya fita daban, warin jikinsa ya fita daban. Ko da mutum yana yawan yin wanka, to wannan infection ɗin zai iya sa masa wannan yanayi na warin jiki. Wani kuma za ka ga musamman ma a ɓangaren mata, abin da ya fi faruwa shi ne akwai macen da a duk lokacin da mijinta ya kusance ta, duk wanda ya shigo cikin ɗakin sai ya gane hakan ya faru, domin wani irin nau'i daban na wani kalar wari ne zai cika ɗakin. Ba komai ne yake haddasa wannan ɗin ba sai infection ɗin.
Wani kuma namijin ko da gumi ya yi, sai an ji irin wannan warin yana tashi. To a taƙaice irin wannan infection ɗin, hanyar da ake magane shi, ma'ana hanyar da ake magance shi, sai an haɗa da magani na sha da kuma na wanka. Yanda ake haɗa maganin, shi dai magani na sha wanda yake tasiri akan wannan matsalar, da farko za a samu saiwar wata itaciya na nan wanda ake kira da suna bindazugu. A wasu yankunan na Hausa suna kiransa cini da zugu. To a taƙaice dai shi wannan saiwa ta wannan icce shi ne za a samu. Sai kuma a samo saiwar ɓaure. In aka samo saiwar ɓaure, sai kuma a samo wata ciyawa na nan sananniya a ƙasar Hausa wacce ake kira da suna goga masu. Waɗannan abubuwa guda uku in aka same su, su ne waɗanda ake dafawa. In aka dafa, ana ɗan sa ‘yar jar kanwa kaɗan a ciki. Abin da ya sa muke yawan faɗan a sa jar kanwa a magani, sabida jar kanwa ita ma tana da tasirin da take da shi wajen ƙarfafa magani, ko kuma idan an dafa shi ya zama na ruwa ne, ya zamana cewa ta hana shi lalacewa da wuri. To a taƙaice ana sa ‘yar jar kanwa kaɗan yanda ba wai za ta fito ba. To daga nan sai mutum ya riƙa shan ruwan wannan magani, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da dare. Wannan magani ko mace ko namiji kowa zai iya yin amfani da shi, amma banda mace mai ciki. Macen da take da juna biyu, musamman idan bai yi ƙwari ba, in ta yi amfani da wannan magani, duk da kasancewar ba wai ɗaci ne da shi ba, amma zai iya ba ta matsala ga cikinta. Na farko kenan. Sai kuma maganin da ake amfani da shi domin yin wanka. Akwai abin da ake siyarwa a wajen ‘yan koli masu siyar da citta da kanamfari, ana kiransa da suna kimba. Da farko za a samu kimba, a samu kanamfari, a samu masoro, wato fulful aswad kenan. Wa'innan abubuwa guda uku in aka same su, sannan sai a samo ganyen gasaya, sai a haɗa su, a daka su yi gari sosai. Idan suka yi gari, to daga wannan lokacin sai a samu sabulun salo ko kuma wani kalar sabulun daban wanda za a iya dakawa. Idan aka daka tare da wannan garin magani, sai a dunƙule shi, mutum ya mayar da shi sabulun wankansa, sai a riƙa yin wanka da shi sau yanda ake buƙata. In sau ɗaya ne, in sau biyu mutum yake wanka a rana, ya zama ko da yaushe da shi za ka riƙa wanka. Idan ma kai masa haɗi mai kyau, da wahala ka iya daina amfani da shi, domin haɗin sabulu ne mai matuƙar kyau da amfani ga lafiyar jikin ɗan adam, in Allah ya so ya yarda. Sannan idan mace ce, bayan ta yi wanka da shi, sai ta riƙa yin tsarki da shi, sannan ta riƙa yawan amfani da ruwan ɗumi wajen yin tsarki. A daina amfani da ruwan zafi. Sannan a daina sa jiƙaƙƙen wando. Ko da an sa wando an yi amfani da shi, idan har ya jiƙe, to sai a cire shi, ya zamana cewa an canja wani. Domin hakan zai taimakawa wajen kawar da wannan matsala ta tafi da wuri da izinin Allah. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani da nake da shi akan infection wanda yake haddasa warin jiki ga mata da maza. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.